Sarƙaƙiya a sarƙaƙiya ne, wani lamari cikin yanayi, wani lamari ne, wani lamari ne. Duniya ta ɗauka, ita ta yi zaɓi, ba ta gudunta, ita a ganinta, san zuciyarta shi za ya ɗore. Wani lamari a sarƙaƙiya ne, a sarƙaƙiya ne. Wani lamari, wani lamari, wani lamari ne, wani lamari ne, wani lamari ne. Wani yanayi, wani yanayi, wani yanayi ne, wani yanayi ne, wani yanayi.
Sarkakiya, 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 oh, sarkakiya, sarkakiya, sarkakiya.
Wai 'yar asali ce?
Ni ce haka.
'Yar asali.
Ina sauraron ka.
Alhaji Hadi mai gidan nan ne ya ce yana son ki, nake taya ki munna.
To ni ina ruwana? Ina ruwana da wani Alhaji Hadi, Alhaji Hadi. Ba abin da ya dame ni, ba Alhaji Hadi ba ko Alhaji menene, ba ruwana. Kai ya turo kenan ka zo ka mallaka mai.
Ke da Allah kake wa kanki ganganci. Mu kamar mai kuɗi irin wannan a garin nan ice ina son ki, kina neman ki wa kanki shashanci ki ce ba ki son sa.
Da kuɗinsa da rashin kuɗinsa bai dame ni ba. Ka je ka sanar masa ba na son shi kuma ba na son kuɗinsa. An gaya ma ni kuɗi yana rufe min ido ne har na so mutum? Waye shi? Kai ma da ya turo ka kayi sa'a wallahi da maka kyakkyawan naushi.
To kake wa iyayenki ganganci. Mai kuɗi kamar wannan idan a gidanki ice ina son ki, ki zauna kina yin irin wannan abun, ai cutar kai ne.
To gaya maka aka iyaye na ma yi kuɗi ne? Ko kuma an shaida maka cewa iyaye na kuɗi suke nema ko kuma kuɗi suke so? Mun zauna da daidai da yadda Allah ya bar mu.
To ko dai ba sa son kuɗi, suna so su kai ki gidan da za ki huta.
Da Allah kar ka dame da wani surutun ka na banza na wofi. Ka je ka same shi, ban da lokacin sa.
Haka kike?
Aikin banza kawai.
Sarkakiya, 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 oh, sarkakiya, sarkakiya, sarkakiya.
Yau Hajiya, barka yauwa.
Sannu Tanimu. An zo ne.
Ni yaron Alhaji ne. Wani abun alheri ne Ko in ce abin arziki isa ne. Amma idan kun ba da haɗin kai, Alhaji mai gidana shine ya ga yarinyar gidan nan ike santa, amma fa ni na tare ta, amma na ga gaskiya yarinyar kamar za ta ba mu matsala. Shi ne ce to bari in garzayo makotana ne.
Haba ɗan nan.
Kuma yarinyar nan ke san me, har in kuka yadda aka yi wannan auren, ba ke ba, ƴan uwanki ma sai sun zo sun dandala arzikin Alhaji.
Ni na san haka, ni ma na sani.
Dan zan iya ce miki duk wata Alhaji zai iya biya miki umara ke da mai gidanki.
Na san haka. Yau yake kai wa'yansu ma bari ina neman aure a gidan nan. Ɗan nan ba mafarki nake ba, gaskiya kake faɗan wannan magana. Anya kuwa?
Ga zahiri na zo miki da shi. Ya yanzu duk garin nan ba yarinyar da yake so sama da yanki.
Alhamdulillah Allah, na gode maka da kai mana wannan babbar baiwa a cikin gidan nan kuma akan ƴata. Kai mafarki da ya zama gaskiya. Dama haka Allah yake ikonsa. Ka duba ikon Allah fa ka ce kai an bashi yarinyar nan. Bari Alhaji tashi daga bacci. Yanzu ina tashi daga bacci zan bashi wannan albishir. Ina ga shi ba fa zai wuya bai yadda da wannan shawarar tawa ba. Wa zai ga wannan garaɓasa dan Allah ya ƙyale.
To in dai haka ne Hajiya, kakakku ta yanke saka.
Ai ni na san wannan Alhaji ne fa.
Ai kun gama yin arziki.
Ka alhamdulillah.
Saƙon ki ke na daban ne ma a gida.
To Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, na gode ka ce an gama bashi. An gama bashi. Kai masha Allah wa mai rana. Ko gane na haifo matar gagarumin mai kuɗi ikon Allah, ai wallahi bari Alhaji ya dawo.
Sarƙaƙiya gane cikinta, laifin nan an sani ba ni na aikata ba. Kun ilahu nake roƙo lamarin nan shi zai.
Sai dai na mance ba faɗa maka ba. Bayan fitar ka jiya, wasu manyan mutane sun zo da wasu kuma again manyan mutane.
Lafiya suka zo?
Kan magana neman auren wani yarinyar mana.
Ke Hajiya, kada fa ki sa mu yi karanta fa. Wani irin mutane sun zo?
Alhaji, a yau in kana tare da manyan mutane har abada ba za ka zama ƙaramin mutum.
To wai su waye manyan mutanen da kike magana ne? Hajiya kenan. Ke Hajiya bara na gaya. Idan fan 1000 za a zo da shi a kawo mun akan wannan maganar, in dai da maganar yaran da aka yi da shi, to ba za mu canja ba. Ba ta yanda za a yi na canja, domin ni ba ƙaramin mutum ba ne.
Wannan ai za ka yi wa baƙin ciki kawai Alhaji, dan ka san kai kana da kuɗi.
Kin ga saurara. Ƙyale ni ne tafiya ta, ki koma ki gida. Amma ba zan saurari wannan maganar ta ki ba. Shige da Allah.
Ka dawo?
Na da Alhaji.
To ya kai?
Amma fa mahaifin yarinyar nan Alhaji, kwata-kwata ya nuna mana ya ce wai shi ba ƙaramin mutum ba ne. Ya nuna kwata-kwata abin nan ba zai yiwu ba. Sannan na kasa kunne na cikin gidan. Na ji duk abin da suke cewa. Mahaifiyar yarinyar nan kaɗai ita ce ta goyi da bayan wannan al'amarin. Sannan ita kanta yarinyar ta liƙe wa wannan siririn yaron ita ma. Amma ka kwantar da hankalinka, ni na san ta yadda za mu ɓullo wa al'amarin.
Ai tun da ka ji uban ya ce su ba ƙananan mutane ba ne, ai maganar wannan yaron ce. Ai maganar yaron yake kira. To wani yaro kai ya dame ka, an ta nemo. Na san yadda zan yi da shi. Na san yadda zan yi da shi, kar ka damu. Kuma ina sauraron ka. Ka ji ko?
Za mu san yadda za mu ɓullo wa al'amarin.
To shi kenan, ina jiran ka.
Za mu san yadda za mu
Ina jiran ka. An ta nemo kenan. Allah sarki. Bari mu ga abin da za ka.
Fatan da biki fushi ba ko zuwan da na makare.
Kar ka damu.
Ki haƙuri wallahi, ayyuka ne sun yi a ofis. Sai yanzu na samu na squeezing time na.
Babu matsala, sarkin aiki.
Allah.
Ka san me yake faruwa kuwa? To akwai wani bakon haure da ya zo yankinka.
Ban gane me kike nufi ba.
Wallahi, shekaran jiya wani Alhaji yana ta min magana, iya ta min magana, amma ni ban kula shi ba. A'a, kawai na dawo gida sai gashi ya zo gidanmu.
Dama so nake ki gama wannan magana domin ni ma an sanar da ke abin da ya faru.
Kai, gaskiya na yadda mutane akwai gulma.
Ba gulma aka kawo min ba. Sako ne ya same ni. An yi min sako ta text message. In haƙura da soyayyanki za a bani miliyan 4 da mota, sannan za a bani gida kuma in samu yarinyar da zan aura. Za a yi min ɗawainiyar komai.
Ye?
Amma lalle na yarda wani alhajin ba ƙaramin wahalalle ba ne shi.
To Allah ya kiyaye. Ke yanzu wani mataki ka ɗauka kai?
Wani mataki ku zan ɗauka? Ai sai abin da ka ci.
To, yanzu ki aje wannan magana a gefe, ba ita ta kawo ni ba. Na zo miki albishir ne, yau zan turo mutanen gidanmu za a zo a yi magana aure a karkare ko? Kar ma wannan matsala ta faru.
Kai, da gaske? Kai kai kai, gaskiya na yi farin ciki da wannan albishirin.
Da gaske?
Sosai ma na ji daɗi sosai da sosai. Ka nuna min kai cika.
Sai mai addu'a Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi ko?
Amin ya Allah, yanzu ka tabbatar mani da kai ka cika lalle kai gwarzo ne.
Insha Allah.
Na kuma gode sosai, Allah ya saka, na yi farin ciki.
Amin. Ki gaida mama na sosai, zan zo in koma. Kin ga daga ofis nake.
Ke daman daga ka zo sai ka daga cewa za ka wuce.
Ki haƙuri, zan dawo da anjima.
Na san ba da wasa.
A kai ki damu, na miki alƙawari zan dawo. Wannan ai zuwan na ba zata ne ko?
Ka kula min da kanka.
Ba matsala.
Okay, bye bye.
Bye bye. Thank you. Ki gaida mama na.
Za ta ji da kyau.
To gani Allah ka san da dawowa.
Yawwa. Muna magana da ke ɗazu, to sauri nake yi shi sa na fita, to yanzu na dawo.
Masha Allah.
Ke kin san ni ba ƙaramin mutum ba ne ba. Babu yanda za a yi magana sannan na canja ta.
Gaskiya ne.
Don haka ba za ki ja min abin kunya ba. Yarinyar nan wanda take so da shi za a yi, don haka magana da take yi san ba za ta yiwu ba.
Ka yi gaskiya. Shi yasa lokacin nake faɗa maka magana na ga baka ma damu da abin da nake faɗa maka ba. Ƙarshe ma maka take na ƙofar gida. Fi sabila wasu manyan mutane ne fa suka zo jiya. Kuma sai zama dan an faɗa maka ya zama laifi, arziki zo mana gida ya zama mana tsiya.
Na irin magana manyan mutane kike yi? Yarinya ba abin da take so za a yi magana ba ne? Eh, ko kuma wani za ki kawo daban wanda ba shi ata take so ba? Kin san dai ba zan yi wa 'yata auren dole ba. Abin da take so shi za a yi mata ko?
Tana jin ka, tana ciki.
Fatima! Fatima!
Na'am.
Zo.
Na kama ganye na bar reshe, yau gani na faɗi ƙasa ashe ne madara yau na waya ta
Yawwa. Ke ina so ki mun bayani. Kin fasa maganar Sadiq ne kin canja wani ne ko kuma har yanzu kina tare da Sadiq ɗin?
A'a baba, har yanzu maganar Sadiq tana nan.
Kin ji ko?
Na ji. Ai bakin ku ɗaya.
Ba zancen bakin mu ɗaya. ‘Yata dole abin da take so zan mata, ba zan mata auren dole ba. Don haka dole magana ta tsaya a haka.
Dama ka san kun gama magana da ƴarku, kun gama shawara, shine daga dawo ka kira ni? To auren Sadiq ba za a yi shi a gidan nan ba.
Ke ya isa, shige ki ban waje.
Alhaji da shi za a yi auren. Sai kuma ku yi.
Sai mu ga yadda zaki. Ke kuma babu damuwa, tashi, Allah ya miki albarka.
Sarƙaƙiya, sarƙaƙiya, sarƙaƙiya.
To, Alhaji, na ji saƙonka.
Yawwa, to.
Na ji abin da ka aiko yaronka ko?
Gaskiya ne.
To saƙonka ya je.
To, eh,
Amma ka sani saƙonka babu inda ya shiga a cikin zuciyata.
to,
Domin ni zuciyata akwai wanda ta amince kuma ta lamince. Don haka don ni yanzu ma ina ganin na kusa a ɗaura min aure insha Allah. Don haka gaskiya ni Alhaji tsoro ma nake yi kada ka kashe min aure.
eh, har an yi ne?
Ba a yi ba in Allah.
A zuciyanki kin yi kenan.
A'a, an kusan yi.
To, ai ba a san macito ba, sai miya ta ƙare.
Kar ka damu, ni wannan zancen naka babu inda zai je kuma ba zai shiga zuciyata ba.
To, kin ga karɓi, tafi.
Me? In karɓi me? Me zan karɓa?
Kin ga, kin gani.
Allah ka je da kuɗi. A'a, kawai sai na ji kiran waya sallama. Ban ma yi maka sallama ba.
Wallahi ta. Baby, lafiya lau kike ta nema na tun ɗazu?
Lafiya ƙalau. Ka san menene?
A'a.
Buɗe kunnen ka in baka labari.
Ina jin ki.
Wannan alhajin dai yanzu yanzu nan bai daɗe tafiya bai bi ƙofar gidan nan.
Wai shi me sa maye ne wannan mutumin?
Wallahi kai ma dai ka faɗa. Sai da ne mai tatas na mishi wankin babban bargo na seta mai hanya.
Mayen mutum. Amma kin burge ni wallahi.
Ka san me problem ɗin?
Eh.
Mamana ita ce take ɗaure mai gindi.
Wai baby, me yasa ita mama ba ta suna me ne mata ne?
Yana bata bugun Abuja. Ni kuma da ni da abba na idan ka lura mu muka fi son auren na fi son auren kare shi ina son tarayya ta da ni da kai.
To alhamdulillah, tunda Abba yana sona, kin ga ke ma kina sona, Kin ga komai ya daidai.
Kai ma ka sani ina son ka sosai ma.
Gaskiya ni ma na son ki wallahi.
Ta mama mu kawai kuɗi yake zuba mata ne, amma in ta gane gaskiya za ta daina son shi.
Ita ma za ta gane gaskiya insha Allah.
Eh mana.
Allah ya shige mana gaba kawai.
Kuma insha Allah, amin ya Allah, ina nan ina jira.
Allah ya shige mana gaba.
Amin.
To yanzu me kike ganin za a yi yanzu?
Amin ya Allah, har fata nake lokacin.
Kai, amma yau kin yi kyau wallahi.
Da gaske?
Serious.
Na gode baby.
Gaskiya dole in miki kyauta yau. A wannan kwalliya sai da
Dan Allah. Kai, na yi farin ciki.
Alhaji.
Kar ka damu da magana auren gidan nan. Ai alheri ne, in ya zo da matsala ne ake samun matsala. Amma auren zumunci ba wani abu, na ga kamar ka samu damuwa ko baka gidan da wuri ba, ai ka ta ce kai ma gaya maka aka kuma aka kusan tilasta maka. Ai na fahimce ka, Mantani mu. Ka kwantar da hankalinka.
Alhaji, ina da ɗan wani uzuri.
To ba matsala, ba matsala. Kar ka damu, ba wani abu. Na san tursasa maka aka.
Hello? Yawwa, ya shirye-shirye. Yawwa, da Allah ki ɗan yi haƙuri. Muna tare da mutumin. Yanzu yanzu ya shiga gida. Kin san kuma ba zan ɗaga waya a gabansa ba saboda dole, saboda ta ƙarƙashinsa muke ɗan samun wani abu da za mu zo a ɗan shirye-shiryen bikin nan a ɗan ƙarasa shi. Yanzu yaushe kika sa ranar tariyar? Haba ma sweetie, eh to ɗan rage, a ɗan rage ko da kwana 3 ne. Ni na kusan nan da kwana 4 ma ki tare. Haba sati ɗaya yau. My sweetie, to shikenan sai na zo an jima.
Sanda zuwa abin alfahari na.
Yawa amaryata. Gaskiya na ji daɗin kalmar nan da kika tarbe ni da ita, domin ita ce mafi so a gare ni. Irin wannan kalmar da kika furta yanzu a gare ni. Na yi matuƙar murna sosai.
Na gode sosai. Ai kai farin wata ne sha kallo. Kaga dan na yabe ka ba laifi ba ne ba.
To, godiya nake mai tarin yawa, aljanna mai masoya da yawa.
Watan karama dai kenan ko?
Ba ramuwa ba ce ba, ai halak ne a soyayya, ai maka karama, domin gaza yin rashin yin hakan kamar gazawa ne.
Kowa ya ganka baka yi kama da wanda zaka gaza akan soyayya ba.
To, ni dai fata na a gare ki, kar sai kin ɗora na a tsani, na gama hawa ki zo ki zana tsani.
Haba dai, ai duk abin da zan faɗa a gabanka da gaske nake yi.
To, na gode, kuɗi sha nema. Amarya ba kya laifi.
Kai ka ƙara ɗaya kake tamkar da dubu.
Masha Allah. Amma kwalliyar nan ta yi kyau sosai.
Dan Allah.
Yau dole mu je wurin kibara shi ɗaukar hoto.
Banda hotunan da suke cikin wayarka nawa da yawa.
Wani za a ƙara daban.
A sarƙaƙiya ne,
Tashi mu je raka ki gida ko?
cikin yanayi wani lamari ne, wani lamari.
‘Yan mata.
Mai gidana, insha Allah.
Na gajiya amarya ta ko?
Gaskiya ne.
Kin ga abu kamar wasa. Ki zama amarya.
Wallahi yau saura kwana 4. Muna nan ta shirye-shirye.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To amin ya Allah.
Lallai kin cika babbar mace kuma gwarzuwar mace saboda bajinta ki ta kai.
A'a, a'a, kai ne ka cika gwarzon namiji kuma ka fi ni bajinta.
Ai bajinta ki daidai take da bajintar da zoman da ya kamo karen da yake farautarsa.
Gaskiya ne, ka fi ni bajinta. Domin kuwa ka ɗauko ɗan damisa sabuwar haihuwa. Ka ga bajintar ka ta fitawa. Domin bajintar ka ta fi bajintar zoman da yake farautar karen da yake farautarsa.
Gaskiya ne. Daɗina da ke na zo ko da yaushe sai ki ta kambama ni. Ina ƙara sawa ina jin daɗi kuma a raina. Gaskiya na gode ma Allah da Allah ya mallaka min ki a matsayin matar da zan aura.
Kai dai ka bari. Na gode sosai wallahi.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Ina ta zumuɗi in zama amarya.
Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi. Dama ca ne tunda na baro ofis bari in zo wurinki a gurguje domin in ji in ma kina da matsala sai in ji abin da ya kamata a yi ko?
Ba ni da matsalar komai.
San tsakana da ke yanzu babu wani ɓoye-ɓoye. In kina da damuwa ki gaya min kamun tafi.
Babu.
To shikenan, in ma da akwai dai kamun dawo sai mu yi waya ko?
To shi ke.
Zan je in ƙarasa abubuwan da zan yi ko?
Kula da kanka.
To bye bye. Ki gaida mama ko?
Za ta ji da kyau.
To madalla, na gode.
To Hajiya,
Alhaji.
ba wani abu ne ya sa na kirawo ki ba. Gaskiya na lura cewa muna so mu yi wa kanmu ganganci.
Don haka ɗaurin auren nan da za a yi shi jibi ba za a fasa shi ba. Shi wannan ɗin na yanzu sai a yi magana a yi da shi.
Kai, amma hak na ji daɗi. Masha Allah. Kai, wani abu ya min daɗi billahi azim. Ai mu a shirye muke. Ko yanzu ya fito a shirye muke, tsafta mashi muke jira.
Yawwa, to kin ga yanzu haka shine abin da ya daidai.
To alhamdulillah. Masha Allah Alhaji. Na gode fa. Kai.
Salamu alaikum.
Kai. Amma alaikum assalam.
Umma, sannunku da hutawa.
Sannun ki.
Umma, don Allah na zo in baki haƙuri akan jayayyar da na miki akan cewar ba zan auri Alhaji ba. Yanzu na dawo zan aure shi.
Dan Allah. Kai, na gode Allah da Allah ya sa kika gane ɗan da kai Allah miki albarka, magana da muke da babanki kenan ai. Kai, ni gida na Kano to masha Allah Alhaji.
A ba damuwa, ai ni
Ubangiji Allah ya tabbatar da
Dadi, don Allah kai ma ka
ma
alkhairi.
yi haƙuri ka ji.
kakki damu, kin ji ko?
Na san na yi kuskure amma a yi haƙuri.
A kakki damu, ai ni yanzu tuni na gano gaskiya. Ni yanzu na gane gaskiya, babu wani problem insha Allah.
Na gode.
Allah ya miki albarka.
Shine Allah ya miki albarka.
Amin, Allah ya miki albarka.
Wannan yayi daidai. Eh.
Tashi ki je abinki cikin ɗakin ki ko Allah ya miki albarka amarsu ta ango. Mun fita daga kangi kenan albarkacin ki ai.
Ja'ira.
Alhamdulillah.
Yawwa, to kin ga yanzu ai komai yayi daidai ko?
Gaskiya alhamdulillah, masha Allah.
Yawwa, eh, to yanzu ki tashi ki ɗan samo min ruwa da Allah, ina ɗan buƙata sanyi.
Aiko da gudu wani zai sanya ya maka mari da gudu.
Shine ai kin ga idan mutum yana damuwa ya samu ruwa mai sanyi ya sha sai hankalinsa ya kwanta.
Ina zuwa yanzu nan.
Sarƙaƙiya, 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 sarƙaƙiya.
A'a. Baby, baby, ya kake? Ya gida, ya aiki? Na ce bari in kira na gaishe ka. Ba na laifi ba, ko da na kashe ɗan masu gida. Gaskiya ne. Baby kenan. Amarya, amarya ta gobe? To lafiya ƙalau. Amma dai ina maka albishir da cewar ko da zan kasance amarya, na san ba zan kasance amaryarka ba. Domin maybe zan zama amaryar Alhaji Hadi. Baka ji ne? Abin da ka ji na faɗa maka, na ce maka ni amarya ce, amma amaryar Alhaji Hadi. Sai ina mai dafa maka. Abin da ka ji kenan. Sai dai kai mun fatan alkhairi.
Sarƙaƙiya,
Allah sarki rayuwa. An yi ba kai ɗan yaro.
sarƙaƙiya,